Sun halaka, ruwa sun tafi da ɗiya ƙananu. Wallahi wallahi su matalla sai hankali ya kwanta, sai kun ji gawawwakin da aka ce an yi kuka kawai aiki. Ba hanyar bi sai dai a hau da koranga, wata koranga ta saman tal a kwasa tal a yadda su ana ciro wa mutane ana hito su bala'in da aka shiga.
A shekara 100 ba a maganin shi ba, tun da aka taso daga tsohon gari ba a taɓa ganin irin wannan ambaliya ta ruwa. An samu rashin ya rayuka da yawa wanda har yanzu dai ba a tantance ba gaba ɗaya mutum nawa suka rasu, mutum nawa suka jikita. Haka gidajen mutane sun zube habba adadi, hanyoyi sun koma gebe.
Tun a shekarar 1945 rabon da jihar Maraɗi ta gamu da irin wannan ibtila'in, kimanin shekaru 79 kenan da suka gabata. Ibtila'in da wata mata da ta shaida faruwar lamarin ta bayyana wa BBC irin tashin hankalin da suka gani a waccan rana.
Ɗiya sun halaka, ruwa sun tafi da ɗiya ƙananu. Wallahi wallahi su matalla sai hankali ya kwanta, sai kun ji gawawwakin da aka ce an yi kuka kawai aiki. Ba hanyar bi sai dai a hau da koranga, wata koranga ta saman tal a kwasa tal a yadda su ana ciro wa mutane ana hito su bala'in da aka shiga.
An dai shafe yinin Juma'a da ta gabata ana wannan ruwa. An da mai martaba Sarkin Katsinan Maraɗi Alhaji Ahmad Ali Zaki Marimawa ya ce ruwan ranar ya kai rabin na damunar da aka saba samu a kowace shekara.
Al'amari na ruwan sama da ya samu Maraɗi al'amari ne wanda za a cewa daga Allah yake. Kawai kimanin awa 4 mun samu ruwa wanda suka wuce milimita 150. Kawa rabin ruwan da ake samu a shekara guda ne aka samu a shekara 100 ba a maganin shi ba, tun da aka taso daga tsohon gari ba a taɓa ganin irin wannan ambaliya ta ruwa. Sai muka samu kanmu cikin irin ambaliya na ruwa sun game gari duka gaba ɗaya, babu unguwa wagga unguwa ko wagga unguwa. An samu rashin ya rayuka da yawa wanda har yanzu dai ba a tantance ba gaba ɗaya mutum nawa suka rasu, mutum nawa suka jikita. Haka gidajen mutane sun zube habba adadi, hanyoyi sun koma gebe gabaki ɗaya.
Alhaji Abdu Ɗannaito shine shugaban ƙungiyar farar hula ta Kodaye, ya bayyana hanyoyin yin kandagarki na faruwar wannan matsala.
Maganin shi kuma guda ne, kamar duk waɗannan gidaje waɗanda suke cikin wasu na cikin Maraɗa da wasu na cikin Bagalan maza da jikan nan, sai na a cire su daga wannan wuri a kai su wani wuri sama inda za a auna musu wuri, a ba kowa daidai da haƙƙin da ya dace gare shi, a gina mashi a sa shi ciki.
A ƙarshe dai Sarkin Katsinan Maraɗin ya tura saƙo ga mahukunta.
Kuma muna kira ga gwamnati ya diba wannan abu, a san abin da za a yi a kama ma 'yan uwanmu, a kama ma jama'a ga ta Maraɗi wanda wanga abin ya same ta.
To mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya ji kan waɗanda suka mutu kuma ya bawa waɗanda suka jikkata lafiya, kana ya kare faruwar hakan a nan gaba. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.